Wani da ya buɗe a ciki. Wanda ya buɗe.
Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa kotun tsarin mulki a Thailand ta kori Firaministan ƙasar saboda karya ka'idar aiki wajen naɗin minista. Belgorod ta zama yanki na biyu a kan iyakar Rasha da aka ayyana wa dokar ta ɓaci yayin da sojojin Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare yankin Kursk. Hukumomi a Kaduna da ke Najeriya sun ce sun shiga batun cin zarafin wani matashi da bidiyonsa ya karaɗe shafukan intanet da ake zargi 'yan uwansa sun bizne har iya wuya. Za kuma mu je Jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a Yamai suka sanar da tsarin kawar da barace-barace a babban birnin ƙasar. To muna tafa da duka waɗannan rahotannin, amma farko ga Zulaiha Abubakar da labaran duniya.
Kotun tsarin mulki a Thailand ta kori Firaminista daga mukaminsa sakamakon samunsa da laifin karya ka'idar aiki. Kotun da ke Bangkok ta ce wato ya karya wani tanadi a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar saboda naɗa wani minista da ya taɓa zama a gidan yari sakamakon rashin yi wa kotu biyayya. Firaministan shine na uku da ya rasa aikinsa ta wannan hanya a shekarun baya-bayan nan. Hukuncin na barazana ga ɗorewar gwamnatin haɗaka a ƙasar ta Thailand, al'amarin da zai haifar da taɓarɓarewar siyasa da tattalin arziki. A makon da ya gabata kotun ta rusa babbar jam'iyyar adawa ta Move Forward Party tare da haramtawa tsohon shugabanta shiga harkokin siyasa tsawon shekaru 10. Belgorod ta zamo yanki na biyu a kan iyakar Rasha da aka ayyana dokar ta ɓaci yayin da sojin Ukraine ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Kursk. Belgorod, wadda ta fama da hare-hare daga Ukraine tsawon watanni. Gwamnan yankin ya kara da cewa sabon lugudan wuta ya rushe gidaje kuma ya kashe fararen hula da dama. Firaministan Finland Petteri Orpo yake cewa Rasha ta fara kai mummunan farmaki Ukraine kusan shekaru 3 da suka gabata. Shi yasa nake gani Ukraine na da damar kare kanta daga hare-haren na Rasha. Kafofin yada labaran Jamus sun ce an bayar da sammacin kama wani ɗan ƙasar Ukraine da ake zargi da fasa bututun gas na Nord Stream a tekun Baltic. Bututun hanya ce da iskar gas ke zuwa Jamus daga Rasha. Jami'ai a Berlin ba su ce komai ba, amma mahukuntan Poland sun bayyana cewa Jamus ta aika musu da sammaci. Wanda ake zargin mai suna Volodymyr Z ya koma ƙasarsa ta asali a watan Yuli da ya gabata. A farkon wannan shekara an samu rahotannin cewa hukumar leƙen asirin Amurka ta tabbatar wata ƙungiya ta masu goyon bayan Ukraine na da hannu wato a kaiwa bututun na Nord Rhine farmaki, wato na Nord Stream. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Tawagar jami'an hukumar leƙen asiri ta sauka a Kolkata don binciken fyaɗen da aka yi wa wata likita a asibiti ranar Juma'a. Al'amarin na zuwa ne yayin da kafafen yada labaran India suka fidda rahoton da suke shakku game da adadin mutanen da suka ci zarafin likitar bayan kammala binciken raunukan da aka samu a jikin gawarta. 'Yan sandan yanki sun ce mutum ɗaya ne ya mata fyaɗen, wanda kuma tuni yana tsare. Nan gaba kaɗan ana sa ran dubban mutane za su yi gangamin neman kawo ƙarshen cin zarafin mata a faɗin ƙasar ta Indiya. Ƙungiyar Likitocin Duniya masu bayar da agaji ta ce akwai yiwuwar rufe asibiti ɗaya da ke aiki a birnin El Fasher da ke Sudan sakamakon hare-haren bama-bamai. Makonni da dama dakarun RSF suka shafe suna yunkurin ƙwace birnin daga hannun soji, al'amarin da ya tilastawa fararen hula tserewa.
Ana sa ran, wato ana shirin ci gaba da tattaunawar tsagaita wutar rikicin na Sudan a Geneva. Duk da cewar sojin Sudan sun ƙi shiga saboda rashin amincewa da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a matsayin mai sa ido. Amurka, wadda ke ɗaukar nauyin tattaunawar, ta bayyana mahimmancin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar domin samun matsaya guda. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ki Zulaiha Abubakar da labaran duniyar. To kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, kotun tsarin mulki a Thailand ta kori Prime Minister Srettha Thavisin saboda abin da ta kira tsabagen saba ka'idojin aiki. Bai yi shekara guda akan mukamin na Prime Minister ba. Ka karin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
Kotun a birnin Bangkok ta
Yadda kika ce.